Isra'ila yadda suke tsine-tsine suna zargin juna. Allah ya tona asirin munafukai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. A wannan lokaci mun kawo muku tsokaci Sheikh Abdullah Muhammad Adam karo na biyu dangane da rikicin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il. A wancan lokaci mun kawo muku karon farko yadda malam ya fashin baki. A yau ma malam ya yi huɗuba ne dangane da rikicin da yake faruwa a tsakanin Isra'il da kuma Iran. Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu na wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV.
In mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Kai, lokaci ba zai bada dama ba. Saboda haka Allah ya tona asirin munafukai, suna jin daɗi na abin da ya faru. Manyan munafukan da suke daulolin Larabawa, shugabannin Larabawa a yau suna ta buga waya a ƙarƙashin ƙasa suna congratulating ƙasar mamaya, suna mata congratulating: "Ai an yi maganin su, ai muna tare da ku a ƙarƙashin ƙasa, ai maganin su, ai mu masu riƙe mana wuya," saboda wasu san me zai faru daga baya ba. To wannan hijabi na farko kenan. Hijabi na biyu, Allah ya gaskata alkawarinsa. Sadaka wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Aka fara martani, fa iza nazala bi sahatihim fasa sabahul munzari. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin nunjil mu'minin kataballah la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Dukkan ku ba ku buƙatar sharhi na me ke faruwa, wace irin kuɗa ake ɗanɗana musu. Tun da Allah ya kafa duniya ba su taɓa ganin basifa da bala'i wanda ke sa su su ɗora hannunsu a ka suna wayyo Allah, suna runtuma ihu kamar wannan bala'in da ke samun su a yanzu ba. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Qatiluhum yu'adhibhum Allah bi'aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Duk abin da Allah ya alkawarin nan ya cika. Allah ya ce ku farmake su, yu'azzibhumullahu bi aidikum, Allah zai musu azaba da hannunku, wa yukhzihim, zai tabar da su, wa yansurkum alaihim, zai taimake ku akan su, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, zai kwaranyar, zai yayi bakin cikin muminai ta yadda za su ga wannan nasara su ji daɗi. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Mun gani wallahi bakin cikinmu ya kwaranye, bakin cikinmu ya tafi, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, mun yi murna, mun zuba ruwa a ƙasa mun sha, mun yi addu'a. Waɗannan ‘'yan uwa namu, Allah ka tabbatar da su. Allahumma sabbit aqdamahum. Allah, yadda kai alkawari, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum wallazina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum. Allah ka tabbatar da waɗannan ƴan uwan namu, waɗannan maƙiyan naka, Allah ka tabbatar da taɓewa gare su kamar yadda kace fata'sal lahum wa adalla a'malahum. To saboda haka ƴan uwa, wannan shi ma Allah ya bayyana mana ya cika alkawarin nan da yayi. Babban matsalar musulmai ba su fahimci Allah ba. A yau babban matsalar da ke damun musulmi, ba su fahimci Allah ba, ba su fahimci mai Allah yake nufi da su ba, ba su karanta Islamic culture ba ta yadda za su fahimci su kayan Allah ne. Abinda kawai Allah yake so su yi addininsa. Ya sayi dukiyarsu, ya sayi rawukansu, kuma ya biya su da aljanna. Ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kayan Allah ne, ka ba da ranka wa Allah. Kuma zan zo na kawo mana darussa daga ciki na huɗu, na uku, darussan da ya kamata mu fahimta. Wannan huɗu ba ce mai zaman kanta, kuma a kai zan tsaya saboda lokaci. Shine asalin tadhiya da Allah yake so musulmi yayi a cikin Alkur'ani. Tadhiya, sacrificing, Ka ba da ranka wa Allah, ka ɗauka kai kayan addini ne, ka ji ka gani addinin nan a kansa komai za ka iya rasawa, daga ciki har da rayuwarka. Ka gina kanka a haka, ka gina 'ya'yanka, ka gina matanka. A yau waɗanda suka kai a buga misali da su, a ƙaddamar da su a matsayin namuzaj na wannan, su ne 'yan Shi'a. Ko ƙarya nake? Ko ƙarya nake? Ni ɗan salafiya ne, amma na yarda da wannan haƙiƙar. Sadaukarwa da jin akan addini, na yadda komai ya same ni. Yau in kana neman misali, 'yan Shi'a su ne, 'yan Shi'a su ne, su ne gaba ɗaya rayuwarsu da lokutansu sai kaga sun bawa addini. Ina jin takaicin wannan domin ina ji a raina nahnu aula bizalik. Wallahi ina jin mu da muke da'awar sunna mu muka fi su cancantar haka, amma lil asafi shadid, lil asafi shadid. Karamin misali, abin da ya faru da malamin su a Najeriya, ina tabbatar muku babu wani malami da irin wannan zai faru da shi da da'awarsa bata tafi makabartar tarihi ba. Ɗaliban nasa su za su fara gudunsa, saboda kowa bai yadda wani abu ya same shi akan addini ba. Ni yanzu mai da'awa ne, da wani abu zai faru da ni a mun sharri ko ƙage akan addini, waɗanda suke da alaƙa da ni galibi barranta kansu za su yi da ni. Wani ma goge wayarka zai yi a cikin wayarsa, nambar ka gogewa zai yi, saboda kada irin abin da ya same ka ya same shi. Tsoron ya buga ma waya zai ji, saboda yana ganin da an gane akwai alaƙa tsakaninka da shi, shikenan shi ma ya shiga aku, sai guje ka, saboda shi bai yadda ko kwazan. Yau shine basifar da ta samu galibin musulmi. Baka yadda wani abu zai iya samun ka akan addini ba, baka yadda rayuwarka ma zaka iya rasa ta akan addini ba. To yau waɗannan mutanen su ne babban misali akan haka. Za a yi musu cin kashi, za su fito a haura musu, a murkushe su, su watse, su sha da kyar, amma ba zai hana kuma gobe ka sake kallon su ba, saboda suna jin sun yi tadhiya. Mu ne ya kamata mu tarbiyyantu akan haka. Mu muka fi kowa cancantar wannan tarbiyyar, mu ji komai zai iya faruwa da mu akan addini. Yanzu ka duba Isra'ila yadda suke tsine tsine, suna zargin juna, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan, banda farfaganda da ƙarya. Shi yasa idan tashoshin su kake kallo, banda ƙarya ba abin da za a samu a wajenka. Yanzu a ce kai su CNN kake kallo, ai ka shiga akun ka. Ƙarya, ƙarya, ko gizo da ƙoƙi ba su kai su ba. Shi yasa yanzu sun haramta kallon Aljazira a cikin ƙasar. Duk wanda aka gan shi yana kallon Aljazira, maza a yi reporting ɗinsa zuwa jami'an tsaro, za a zo a kama shi. Sannan sun baza 'yan sanda ko'ina a ƙasarsu, 'yan sanda kake kallo, saboda kada ma ɗan jarida ya ɗau wani abu da ke faruwa, saboda wannan yana saukar da su a idon duniya. So akwai tashoshi na Larabci wanda su suke bayyana tsagwaran zahirin haƙiƙanin abin da ke faruwa. In ba da su kake ta'amuli ba, wallahi in ana wannan maganar kai shiru, kar ka sa baki, dan kai maƙaryaci ne. Ƙarya kawai za ka yi da shaci faɗi. In kana son ka ji haƙiƙa, zo wajenmu. A wajenmu za ka ji zahirin gaskiyar madarar abin da ke faruwa. To sun hana saboda yadda hankalin mutanen su ke tashi. Amma ka duba da Almurshid Aliyul Khamenei ya fito ya kira 'yan ƙasarsa, ya ce da su gaba ɗayansu, ina so ku gane bambancin nan da nan. Sunan zage-zage suke, talakawan suna jawo shugabannin Allah ya isa. Kun dai ga yadda aka ritsa defense minister, ya zo gane wa idansa irin mummunan ta'adin da aka musu. 'Yan jaridu sun yi ca, 'yan ƙasa suna zaginsa, suna jan Allah ya isa, kun jefa mu a masifa, kun jefa rayuwar mu a garari, kun ce mana kuna da Iron Dome, kuna da alƙubbal hadidiyya, kuna da kaza, kuna da kaza, ba yanda za a yi hari ya sauko ya faɗo cikin ƙasar mu, ba yanda za a yi mu samu wata barazana, ga abin da ke faruwa da mu. Buɗar bakinsa me ya ce? Ce mu ma ba mu san haka suke ba, mu ma ai ba mu san hakikanin shirin da suka yi ba, wannan abin da suke mana ba mu shirya masa ba. Zargin junansu suke ta yi, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Amma su kuma wancan baka isa ka ga mutum ɗaya da yake korafi ba. Gidansa aka rusa mai, bai da korafi, alhamdulillah zai ci. Ya sa a ransa fiye da haka ma za ta same shi, fiye da haka, irin yadda kaga abin da yake faruwa a Filistin, abin da yake faruwa a birnin Gaza.
Mutum za a mai hari a kashe kowa nasa, matansa, 'ya'yansa, jikaninsa, kowansa ya mutu, amma ka je yana cewa alhamdulillah, alhamdulillah, mu ma muna nan tafe. Alfahari ne mu tafi a wannan hanyar taku. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. To su wayannan ɓangaren su kuma da shugabansu ya fito ya ce ana tracing ɗinmu ta hanyar manhajar WhatsApp, ina kira ga duk 'yan ƙasa kowa ya cire manhajar WhatsApp daga wayarsa. La ilaha illallah, je kai kallo, manhajar bata ƙara awa 1 a ƙasar ba, bata ƙara ba, saboda tsabar biyayya a bisa tsari na musulunci. Nan take mutum yana jin wannan maganar, ba a gama hirar ba har ya shiga wayarsa ya goge manhajar WhatsApp, ya haƙura da ita har abada. Ya karɓi wayar matarsa ya goge, ya karɓi na 'ya'yansa ya goge. A cikin awa 1 babu ita, babu labarin ta a ƙasar, saboda sun gamsu da tsari na ƙiyada, kuma ba sa jin cewa wannan kasassaɓa ko wannan abin ta so musu da fitina ne ko jefa rayuwarsu cikin garari ne. Sun ɗauka cewa rayuwarsu ta Allah ne, kuma a shirye suke su rasa ta a hanyar Allah. To kuma wannan shine asalin ƙarfi. In baka san ƙarfi a yaƙi ba, wannan shine ƙarfi. Akwai wasu shaiɗanu waɗanda ba su san Allah ba, karnukan farautar Turawan Ingila da na Faransa, wanda suke wani shirin ƙarya ranar Lahadi, wai suna sharhin al'amura, sharhin al'amura. To wannan in za su yi wata magana akan siyasa ta irin ƙasashenmu na Afirka na wato ta'addanci da jahilci, dama yaran iyayen gidansu ne, dama shugabannin na Afirka yaran gidan Turawa ne. Duk wannan lalacewar Turawan ne suka kawo mana ita, yaran su ne suke yi. Kuma yau da yaran nasu za su ce bari su gyara, bari su yi ƙoƙarin mai da Najeriya yadda Ingila take, su wa'yancan asalin original shugabannin namu na gaskiya na Ingila za su fito a rigar su, za su zo su kawar da wa'annan, su ƙara kawo wasu yaran su. To in za su yi maka sharhi akan irin wa'annan sadahiyar, wannan shirman na ya ayyuhar dabbobi, ƙasashen dabbobi irin namu na Afirka, to a nan kan suna da abin da za su iya gaya maka. Amma su yi sharhi akan wani abu na siyasar musulunci, wa'annan maƙaryatan wa'anda suke yara ne, karnukan farautar Turawan yamma ne, wasu zo su zauna suna sharhi, ai Isra'ila kowa ya sani ta fi Iran ƙarfi, ai menene, shashashu, wawaye, jahilai. Allah wadaran na kai lalaci. Kuma haka samu wani wawa wai yana sauraron wa'annan, ƙarya suke yi. Aƙida ce aka saka musu kawai dama ta kare Turawan yamma, ko an sani ko ba a sani ba, ko an faɗa. Wannan haƙiƙar dama in kana so sai ka zo wajen irinmu za ka ji ta. Suka zauna, to ba su san ƙarfi ba. Shi ƙarfi a zuciya yake, ƙarfi ba a makami ba ne kaɗai, a zuciya ƙarfi yake. Ƙarfin imani, ƙarfin yadda da Allah, ƙarfin siƙa da Allah shine ƙarfi. Kuma da suka mallaki wannan ƙarfin, kaga abin da suke wa iyayen gidan nasu. Yanzu iyayen gidansu sun yi da na sani ya fi sau miliyan, sai dai in sun fito bainar jama'a za a an kafa musu kyamara ba za su iya faɗa ba, amma a cikin gida Allah kaɗai ya san kukan da suke. Kuma ba su taɓa kuka irin na jiya ba. Wannan asibiti da aka rusa, na so a ce lokaci ya ba dama ku ji me yayi asibitin, me yayi a ƙarƙashin asibitin, wace irin haƙiƙanin barna aka musu. Wallahi ba a taɓa musu irin wannan barnar ba a tarihi. To wannan alkawari ne na Allah, wa man nasru illa min indillah, inna Allah azizun hakim. To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan tafarkin daidai. Ku yi haƙuri na tsawaita muku. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaki Iran a wannan tataburza, Allah ya bata nasara, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya karya kafirci da kafirai duk inda suke. Muna roƙon Allah munafukai Allah ya kunyata su duk inda munafukai suke, Allah ka kunyata su yadda ka kunyata su a jiya, Allah ka kunyata su a yau, Allah gobe ma muna roƙonka ka kunyata su. Ya Allah muna roƙonka ka tsare musulunci da musulmi, ka tsare jinanan musulmi. Allah waɗanda suka mutu a bisa wannan tafarki Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da raunuka Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke raye Allah ka tsare su, ka kare musu mutuncinsu da dukiyarsu. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu cikin shiryayyun bayinka, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bi, ka nuna mana kure kure ne ka ba mu ikon kauce masa. Allah muna roƙonka ka rayar da mu a hanyar addini, ka kashe mu a hanyar addini, ka shashe mu a bisa turbar addini. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, ka yaye mana matsalolin da suke damun mu a wannan ƙasa. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, ka kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Damana ta zo, Allah yankunan da suke fama da tashin tashina ka ba su ikon yin noma.
Nan su samu abin da za su ci. Allah ka ba su ikon yin noma. Yankin Sokoto, yankin Kebbi, yankunan Zamfara, yankunan Katsina, yankunan Naija, ya Allah muna roƙonka, suna fuskantar ƙalubale na tsaro wanda yake barazana ga harkokin noma. Allah ka ba su ikon yin noma. Yankunan Maiduguri da wasu yankuna na jihar Yobe, ya Allah ka amintar da su daga firgici da suke ciki, ka kawo mana ƙarshen tashin tashina. Allah ka ba su ikon yin noma, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sada mu da dukkan alheri, ka tsare mu dukkan sharri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.